Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa.
A cikin labaran za ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ma'aikatan jami'o'in ƙasar nan da su ƙaurace wa tsunduma yajin aiki. Gwamnatin tarayya za ta binciki jihohi kan yadda suka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce zaɓen ƙananan hukumomin jihar na nan daram duk da umarnin da kotu ta bayar akan dakatar da shugabanta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa na yau Laraba 20 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 23 ga watan Oktoba da shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga ma'aikatan jami'o'in ƙasar nan da su mayar da wuƙa kube tare da amincewa a zauna da su teburin sulhu. Ƙungiyar malaman jami'o'in da suka haɗar da ASUU da NASU da ta SSANU sun shirya domin tsunduma yajin aiki biyo bayan gazawar gwamnati akan biya musu bukatunsu. Da ke magana a wajen babban taro ya na yayi ɗalibai karo na 39 na jami'ar Ilorin a jiya Talata, Tinubu ya ce jami'o'in, kamar yadda ɗaukacin al'ummar ƙasar ke buƙatar zaman lafiya, su ma ya kyautu su ba da dama a zauna da su don lalubo bakin zaren matsalar. Shugaban, wanda ya samu wakilcin ƙaramin ministan ilimi Dr. Yusuf Sununu, ya ce gwamnatin sa ta himmatu wajen tabbatar da cewa an yi karatu ba tare da samun tsaiko ba a jami'o'in ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ce za ta binciki dokokin jihohi kan yadda suka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi tare da yin nazari kan dalilin da ya sa wasu gwamnatocin jihohin suka jinkirta gudanar da zaɓen su na ƙananan hukumomi. Babban lauyan gwamnatin tarayya Mr. Lateef Fagbemi shine bayyana hakan a Ekiti a jiya Talata. Ya ce babu gudu babu ja da baya kan shirin gwamnatin tarayya na aiwatar da hukuncin da kotun koli ta yanke kan cin gashin kai na ƙananan hukumomi. A yanzu aka kasa da ƙananan hukumomi 164 a jihohi takwas ba su yi zaɓe ba. Rahotanni sun nunar da cewa shugaba Bola Tinubu na iya aiwatar da hukuncin kotun koli a ƙarshen watan Oktoba. Hakan na nufin ƙananan hukumomin da abin ya shafa za su iya fuskantar riƙe musu kuɗaɗensu daga gwamnatin tarayya kamar yadda kotu ta yanke. Ƙananan hukumomin da har yanzu ba a gudanar da zaɓukan nasu ba sun kasance a jihohin Ondo da Osun da Katsina da Cross River sai Nasarawa da Abia da Ogun da kuma Zamfara. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce nuna ɓangaranci na ci gaba da kawo koma baya ƙasar nan, yana mai bayyana shi a matsayin tushen matsalolin Najeriya. Obasanjo ya bayyana haka ne a lokacin da ƙungiyar 'yan jam'iyyar Demokuraɗiyyar Arewa ta ziyarce shi a jiya Talata a Abeokuta. Ya ce wannan matsala na ci gaba da naso a ƙasar nan tun daga lokacin samun 'yancin kai a Najeriya shekarar 1960. Ya ce yankin da shugaban ya fito ba abin dubawa ba ne, a maimakon haka abin da ya kawo na ci gaban al'umma da hidimta musu shine abin damuwa, kamar yadda ya shaida wa ƙungiyar da tsohon gwamnan jihar Kano ke jagoranta, Malam Ibrahim Shekarau. Obasanjo ya soki sunan ƙungiyar, inda ya shawarce ta da ta zama ƙungiya ta ƙasa maimakon ƙungiyar da ke wakiltar wani yanki. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ARP Alhaji Yahaya Ndu ya yi kakkausar suka ga manufofin tattalin arzikin shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana mai bayyana su a matsayin masu illa ga tattalin arzikin ƙasa. A wata hira da ya yi da manema labarai, Ndu ya bayyana damuwarsa akan manufofin, yana mai cewa sun jefa 'yan Najeriya da dama cikin matsanancin talauci. Ya kuma soki salon jagorancin Tinubu, inda ya bayyana shi a matsayin mulkin kama karya na farar hula. Ndu ya jaddada buƙatar samar da tsarin haɗin gwiwa don magance ƙalubalen ƙasar nan, yana mai cewa tsarin dimokuraɗiyya kamata ya kasance ana tafiya bai ɗaya da 'yan ƙasa, ba kawai zubar wato zaɓar shugabanni ba. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya umarci hukumomin tsaro da su samar da cikakken tsaro ga tawagar hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja Wanda a halin yanzu ke aikin rushe gine-ginen da aka yi ba bisa ka'ida ba da filayen gwamnati da aka cinye a Sabon Lube. Wike ya ba da umarnin ne a lokacin da ya ziyarci wurin da aka gudanar da aikin rushe guraren Abuja jiya Talata tare da hukumomin tsaro da suka haɗar da daraktan hukumar tsaro ta farin kaya da ke Abuja. A rusa jimillar gidaje 50 a wani mataki na tabbatar da an kawo an kwato filayen gaba ɗaya. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 10:05 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran zai dora. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar kamar yadda aka tsara, duk da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke na hana hukumar zaɓe ta jihar Kano kansu ya gudanar da zaɓen. Wannan matsaya ta biyo bayan hukuncin da mai shari'a Simon Amobeda na babbar kotun tarayya da ke Kano ya yanke a jiya Talata, inda ya haramta wa shugaban hukumar ta KANSIEC da sauran mambobin hukumar shirya zaɓen saboda alakar su da siyasa. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Hussaini Dala ya ce hukuncin ya saba wa umarnin da mai shari'a Nura Ma'aji ya bayar a baya, wanda ya haramta wa jam'iyyar siyasa 19 ciki har da APC kalubalantar zaɓe. Ya kara da cewa hukuncin kotun koli ya buƙaci dukkanin jihohi da su gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin su a ƙarshen watan Oktoba, wanda a cewarsa ya tabbatar da hukuncin Kano na ci gaba da gudanar da zaɓen wato kamar yadda aka tsara. Sai dai kuma Honorable Dala ya kuma kira ga matasa masu biyayya ga jam'iyyar su ta NNPP da su fito domin samar da tsaro a lokacin zaɓe. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba ta tarbi ɗalibai 29 da suka kammala karatunsa a ƙasar Indiya a wani ɓangare na shirin tallafin karatu na ƙasashen waje ga matasa 1,001 a 1,000 kenan da ɗaya a jihar Kano. Yayin isowarsu a filin jirgin saman Malam Aminu Kano, Gwamna Abba da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso sun tarbi ɗaliban, inda suka jaddada ƙudurin gwamnatin na samar da ilimi da bunƙasa rayuwar al'umma. A cewar Gwamna Abba, ɗaliban sun kammala karatun su na digiri na biyu a jami'ar SR da ke ƙasar Indiya, kuma dawowar tasu wani muhimmin mataki ne na nasarar shirin tallafin karatu. Gwamnan ya kuma ayyana sabon rukunin tallafin karatu ga ɗaliban da suka kammala karatun digiri zuwa jami'o'in ƙasar nan da kuma na ƙasashen ƙetare, yayin da ake sa ran ƙarin matasan da suka amfana za su dawo a watan Nuwamba da kuma watan Disamba. Gwamnonin jam'iyyar PDP da sauran masu ruwa da tsaki sun ɗage taron kwamitin amintattun jam'iyyar daga ranar 24 ga watan Oktoba zuwa ranar 28 ga watan Nuwamba. An cimma matsayar ne bayan shafe kusan sa'o'i 4 suna ganawa a daren jiya. Da yake jawabi ga manema labarai a ƙarshen taron da aka gudanar a masaukin gwamnatin Bauchi da ke a Sokoro, Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce an ɗauki matakin ne domin baiwa jam'iyyar damar gudanar da zaɓen gwamnan jihar Ondo wanda aka shirya cikin aminci, wanda kuma za a gudanar a ranar 16 ga watan Satumba. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa, amma kafin mu sallama ga maimaicin kanin su. An ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ma'aikatan jami'o'in ƙasar nan da su ƙauracewa tsunduma yajin aiki. Gwamnatin tarayya za ta binciki jihohi kan yadda suka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce zaɓen ƙananan hukumomin jihar na nan daram duk da umarnin da kotu ta bayar akan dakatar da shi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM, sai Kolawole Omoni da ya tattara labaran tsab kamar yadda aka ji su, Ahmad Kaba Idris ya fassara su. Muhammad Fadil Salihu ya sada ni da ku ne Khadija Nasir da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.